Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 daidai agogon GMT da Ghana. Sashen Hausa na Kallo 24 ke magana. Ga labaran duniyar da rahotanni tare da ni Amina Awal Saminu, faruwa daga Najeriya. Najeriya da Turkiyya sun amince da kafa babbar cibiyar horon soja a Najeriya a wani ɓangare na haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu. An cimma yarjejeniyar ce lokacin wata tattaunawar diflomasiya tsakanin ministocin tsaron ƙasashen biyu a gefen taron diflomasiya na shekarar 2026. A ƙarƙashin yarjejeniyar, dakarun tsaron Najeriya za su rinƙa samun horo a fannoni daban-daban na yaƙi da matsalar tsaro da kuma kamar su ta'addanci da tattara bayanan sirri da amfani da jirage marasa matuƙa da cire abubuwa masu fashewa da aka dasa da kuma atisayen ayyukan kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Najeriya ta jima tana neman haɗin kai da taimakon manyan ƙasashe wajen yaƙi da ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga masu ɗauke da makamai a ƙasar. A watan Fabrairu ne dai Amurka ta tura dakaru 200 zuwa Najeriya domin ayyukan horas da sojojin Najeriya da taimaka musu da bayanan sirri. To nan kuma ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an baiwa rundunar sojin ƙasar ta IDF umarnin abin da ya kira da amfani da dukan ƙarfinta a Lebanon idan aka sake kaiwa sojojin ƙasar hari. A ranar Asabar aka kashe sojan ƙasar ɗaya a Lebanon duk da fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen guda biyu. Mr. Katz ya ce duk da yarjejeniyar, Isra'ila za ta ƙara tura sojojin ƙasa da na sama zuwa ƙasar ta Lebanon. Wakilin BBC da ke birnin Ƙudus ya ce yarjejeniyar na tangal-tangal bayan kisan sojin na Isra'ila da sojojin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗan ƙasar Faransa. A ranar Talata shugaban Faransa Emmanuel Macron zai gana da Firaministan Lebanon Nawaf Salam a birnin Paris game da batun tsagaita wutar. Bari mu koma Najeriya, inda tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya koma jam'iyyar APC bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Shekarau ya koma APC ne tare da Sanata Bello Hayatu Gwarzo, wanda shi ma jigo ne a jam'iyyar ta PDP a Kano. Malam Shekarau ya bayyana matakin nasa ne a ranar Asabar a gidansa da ke unguwar Mundubawa a birnin Kano. Tsohon gwamnan ya ce ya ɗauki matakin ne bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki a siyasar jihar. A baya-bayan nan ne dai Shekarau ya gana da shugaba Tinubu a fadarsa da ke Abuja. To kada ku shafa, a labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Kallo 24. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafukan mun saba da zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram da TikTok, duka a Kallo 24. Bar kuma labaran su ɗora faruwa daga Iran. Ƙasar Iran ta duƙufa wajen ƙera sabbin makamai masu linzami a lokacin da aka samu damar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen guda biyu da Amurka. Kamfanonin dillancin labaran Iran masu alaƙa da rundunonin soji da hukumomin tsaron ƙasar sun wallafa wani bidiyo da ke nuna yadda ake ci gaba da ƙera makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a ƙasar da kuma abubuwan harba makamai. A cikin bidiyon an ga kwamandan IRGC, wato kwamandan dakarun juyin juya hali na ƙasar mai kula da dakarun saman ƙasar, Majid Mosbani, na ziyarar ɗaya daga cikin cibiyoyin wanda ke ƙarƙashin ƙasa. Baya ga bidiyon kuma, kamfanonin labarai sun wallafa wani saƙo daga Mosbani inda yake cewa saɓanin Iran, maƙiya ba sa iya sake ƙera makamai a lokacin da ake tsagaita wuta. Ya ce a lokacin tsagaita wuta yawan ƙera makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa ya fi musu sauƙi akan yadda suke ƙerawa kafin a fara yaƙin. Ya kuma ce sun sani maƙiya ba za su iya ƙera wa kansu makamai ba. Ya ce sun yi asarar wannan lokaci, sun kuma yi rashin nasara a yaƙin. Ya kuma ce sun gaza a mashigar Hormuz kamar yadda dai suka ƙara gazawa a Lebanon. Sannan kuma ya ce duka wannan yaƙin ba wanda ya ji jiki kamar maƙiyan nasu.